Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. A yau na kawo muku wani zazzafa kuma daddaɗa mai taken 'Yan shan minti. Ku ci gaba da kasancewa da ni, sannan kar ku manta da subscribe, like, na gode. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan shan minti, babi na farko. Zaune take kan makekin gadon, banda juyi babu abin da take yi, sai dai nishi take fiddawa tare da riƙe ƙasanta. Daddy, why daddy? Wallahi banda hawaye babu abin da ke shatata a kumatunta. Ta kusan awa ɗaya a kwancen nan, babu abin da take sai juyi. Can na ga ta miƙe ta ɗauko wata kyakkyawar wayarta, ƙirar iPhone. Can na ga ta danna kira. Bayan an ɗaga ta ce, "Hello baby, kana ina?" Ya ce, "Ban yi nisa ba, ina inda kika san ni dai. Wani abin ne ya faru?" Ta ce, "Baby, please ka taimake ni." Ya ce, "To ai ke ce baby, matsala ce da ke. Yanzu da an haɗu sai ki ce ke ba sai an yi sha'ani ba, sai dai a yi romance. Kuma gaskiya ni idan ba shi aka yi ba, idan ba shi za a yi ba, ban na haɗuwa da ke." Can ta ce, "Ka taimake ni baby. Wallahi sha'awa nake ji, kamar zan mutu." Ya ce, "To babu damuwa, ki zo, ina hotel ɗin da muka saba haɗuwa." Ta ce, "To baby, godiya nake." Bayan ta gama wayar ta ajiye akan wani haɗaɗɗen madubi wanda faɗan kyawun wajen ma ɓata baki ne. Wow, ai sai bayan da ta miƙe ya bani daman kallon tamfatsetsen ɗakin da take ciki. Masha Allah, faɗin kyawun shi ɓata lokaci ne, domin kuwa ba zan iya kwatanta muku yadda kyawun yake ba. Bayan ta ajiye wayan sai ta shiga toilet ta watsa ruwa, ta yi alwala. Bayan ta fito ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar ta miƙe ta ɗauki wasu riga da wando masu ɗan uban kyau na kamfanin Gucci ta saka su. Wow, wasu fitinannun kaya ne waɗanda suka matse ta, suka amshi jikinta. Bayan ta gama kintsa sai na ga ta ɗauko wani ƙaton hijab ta saka wanda ya kai mata har ƙasa. Ta nufi shoe rack da ke ɗakin, na ga ta ɗauko takalmi wanda ya kalo da hijab ɗin. Sannan ta ɗauko jaka wadda ta yi kalo da takalma. Ta fito daga ɗakin nata tare da jawo ƙofa. A falo ta tarar da mom ɗinta. "Good morning, mom." Mom ta amsa da, "Fine Finky. Kin tashi kenan. Da na je ki shiru, ai na ɗauka baki da lecture." "Ina da ita mom, da kamar ba zan je ba. Sai kuma na ga gwanda na tafi. Dad ya fita ne?" Mom ta ce, "Eh, ya fita. Sai kin dawo. Allah ya tsare." "Amin mom, love you mamma na." Tana fita motar ta ta shiga ta bata wuta, tana tafi tana tunani har ta ƙarasa wani katafaren hotel mai suna Daula Hotel. Ta kira lambar shi ta ce, "Baby, na ƙaraso. Ka faɗa min room number." Ya ce, "Okay baby, ina room 13." Tana zuwa ta tafi kai tsaye, bayan ta je ta yi knocking. Ya fito ya buɗe mata, ai yana buɗewa tana ganin shi. Ta yi cikinsa tana rungume shi, tana sakin nishi. "Ash wash baby." Ai bai yi wata wata ba ya cire mata hijabin ya sauke ta. Bai ajiye ta ko ina ba sai akan bed. "Baby, I'm missing." Nan ya lalubi bakinta ya fara aika mata da zazzafan kiss wanda ya ƙara birkita masa lissafi. Bata yi wata wata ba, ita ma ta fara maida masa da martani. Nan ya kai hannunsa kan nononta. Yana shafawa, yana ɗan murza kan. Afnan kuwa ba abin da take sai ihun daɗi. "Wash baby, wash. Wayyo daɗi. Baby, kar ka daina." Can dai ya kai bakinsa kan na shanunta. Yana shan ɗaya yana ɗan cijen kan. Ɗayan kuma hannunsa na kai. Afnan kira take, "Wayyo baby, ka iya romance." Tana faɗi tana ƙara wangale ƙafarta. Can dai ya kai hannunsa kan ƙasanta ya cire wandon ya shiga wasa. Ya sa hannu yana ɗan mata wasa da ci. Can ya sa bakinsa yana wasa da gurin. Haba, in banda ruwan ni'ima babu abin da yake ɓulɓulowa. Ya sa harshe yana wasa da wajen. Ita kuwa banda ihun daɗi babu abin da take. Sun fi awa suna romance. Ita ma ta riƙe bananansa tana mulmulawa. Tana ɗan murza kan. Wayyo Sajjad, babu abin da yake banda ihu. Can ya kasa jurewa, ya tafi zai yi mai gaba ɗaya. Ai bata san lokacin da ta dawo hayyacinta ba. Tana, "Baby, don Allah ban da shi." Ina Sajjad hankalinsa baya jikinsa. Ai bai san lokacin da ya riƙe hannayenta ya sai sandan girmansa daidai wajen ba. Wata murtukekiya da ita. Ya saita ta daidai wajen ya fara ƙoƙarin shigarta. Wata irin ƙara azaba Pinky ta ƙwala da kenan bata sake sanin inda kanta yake ba. Sajjad kuwa banda haƙarta babu abin da yake son. Bai san a duniyar da yake ba. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci a kanta kafin ya samu nutsuwa. Sai lokacin da ya samu nutsuwa ya kula cewa Finky ba ta numfashi. Ya shiga girgiza Finky. "Ke Finky, please wake up." Ina Finky bata san inda kanta yake ba. Ba shiri ya miƙe, bai yi wata wata bai faɗa toilet.
Ruwa ya haɗa mata na zafi ya dawo. Ya zo ya soye ta. Bai dire ta a ko'ina ba sai a cikin wannan ruwan. Habawa, wata ƙara Finki ta saki yayin da wannan ruwan ya ratsa ƙasanta. Kira take. "Sajjad, me yasa ka min haka? Ka cuce ni Sajjad, wayyo na shiga uku. Yanzu me zan ce Mommy da Daddy? Wayyo Allah na." Sajjad ya shiga rarrashin ta, kira yake. "Finki, ki yi haƙuri don Allah. Wallahi hankali na ne gaba ɗaya ya gushe. Ki yi haƙuri my love. Kin san ina son ki, ba zan taɓa cutar da ke ba. I don't want to hate you. I'm sorry baby. Kin fi kowa sanin cewa ina son ki. I'm sorry baby. Kuma insha Allah za mu yi aure very soon. Sanin kanki ne na daɗe ina bibiyar ki akan ki bani dama na fito mu yi aure. Amma kin kasa, kin ce Daddy ya ce sai kin gama masters ɗinki. Ki sani cewa ke nake so ba jikinki ba. Ki yi haƙuri, tsautsayi ne." Haka dai ya ci gaba da rarrashinta. Ya canja mata ruwa wajen sau uku. Ita kuma banda hawaye babu abin da ke shatata a kumatunta. Haka dai ta daure suka fito a toilet ɗin. Sai gadon ya ɓaci da jini. Habawa, Afnan tana gani nan ta kuma rushewa da kuka. "Yanzu shikenan baby, ka raba ni da mutunci na da ƙimata. Yanzu ya kake so na yi? Ki yi haƙuri baby, insha Allah za mu yi aure. Kar ki sa damuwa a ranki, ina son ki, ina ƙaunar ki." Lallaɓawa Finki ta yi za ta mai da kayanta, ya karɓa ya ce, "Haba baby, me amfani na da zan bari ki saka kaya da kanki a gabana? Impossible." Ya karɓi kayan ya fara kiciniyar saka mata bra. Habawa, ai wa'annan manyan breast ɗin nata suka tsokale mishi ido. Ya fara murza su, bai yi wata wata ba ya kai bakinsa kansu ya fara tsotsa. Yana ɗan jan kan. Habawa, Pinky duk damuwar da ke maƙale a cikin zuciyarta bai hana ta karɓar saƙo da yake aika mata ba. Ai bata san lokacin da ta biye masa suna romantic juna. Kissing ɗin shi take romantical, tana ƙara hargitsa masa lissafi. Can ya tafi ƙasanta, ai bata san lokacin da hankalinta ya dawo jikinta ba. Ta ture shi gami da turo ɗan ƙaramin bakinta. Tana, "Haba baby, don Allah mu wuce gida." Duk da kuwa a halin da take ciki na buƙatuwar, amma zafin da take ji a ƙasanta ya rinjayi haka. Haka Sajjad ya lallaɓa ba dan ya so ba. Suka fito daga cikin hotel. Dama already ya karɓi car key ɗinta. Ya buɗe natan motar nata, ya buɗe mata ita ma ta shiga. Ya ja ta ya ce, "Baby, zan ajiye ki ƙarshen layin ku. Idan ya so sai na hau a daidaita sahu na dawo. Na ɗauka mota na na wuce gida." Ta ce, "To baby, babu matsala." Suna tafiya a mota ya ce, "Baby, don Allah kar ki sa damuwa a ranki. Sanin kanki ne ina son ki kuma zan iya yin komai a kanki. Wallahi azim ba dan matsalan da aka samu na dad ɗinki ba, da tuni mun daɗe da mallakar juna. Amma duk da haka baby, please ki ci gaba da lallaɓar Dad ko zai haƙura da ƙudurinsa ya bar mu mu mallaki." Pinky ta ce, "Sajjad, ban san me yake damun Dad ɗina ba akan wannan banzan ƙudurin nasa. Gashi Dad kafaffen mutum ne. Idan ya kafe akan abu, wallahi ko mom bata isa ta tanƙwara shi ba. Shi yasa ni ma na kawo ido na zuba masa. Yanzu da a ce ya bari mun yi auren, haka za ta faru?" Sajjad ya ce, "Da ba za ta faru ba." Ya ce, "To kin gani, ni na san ina cikin harijan mata. A hakan ma ba ƙaramin ƙoƙari nake wajen riƙe kaina ba. Amma ga shi har ta kai ga na gaza. Amma ba komai." Suna cikin wannan hirar suka ƙarasa bakin layinsu. Nan ya sauka ta koma ɓangaren direba. Kafin su rabu ma sai da ya ƙara kissing ɗinta tare da hugging nata. Ya ce, "Baby, zan yi missing ɗinki." Ta ce, "Ni ma haka my love." Ya ce, "Bye. Take care, bye bye." Sai a sannan hankalinta ya fara tashi. Tunowa da ta yi mom za ta tuhume ta akan daɗewa da ta yi. Habawa, nan take hantar cikinta ta murɗa. Sanin cewa Dad ɗinta already yana gida yanzu. Alhaji Abdullahi Kamis shine cikakken sunan mahaifinta, ɗan asalin garin Kano. A haka dai tana tunanin zuciya har ta ƙarasa gida ta yi knocking. Mai gadi ya buɗe mata. Ta danna hancin motar ta ciki. Ai tana shiga falo ta tarar da Dad da mom ɗinta har ma da cousin ɗinta mai suna Imran. Tana shiga Daddy ya kafe ta da mayan idanunsa ya ce, "Finki, daga ina kike? Ina ce ba kwa kaiwa wannan lokacin a school." Sai inna inna Finki ta ce, "Wallahi Dad, test ne muke da shi har guda uku. To shine na tsaya aka yi, kaina ya ɗau zafi. Yasa ban kira mom na sanar da ita ba." Mom ta ce, "To ai ni kuma ina ta kiran wayan naki ba kya ɗagawa.
Afnan ta rasa me za ta ce tun ta ce, "Eh mom, da yake wayan nawa na sa a bag ɗina, shi yasa ban ji kiran ba. Kuma kin ga muna test, ba daman na ɗaga waya." Mom ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Dad ma ya ce, "To Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin." Ya Imran, sannu da gida. Ya ce, "Yawwa Beauty, sannu. Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin." Ya Imran ɗan ƙanin Dad ne yake zaune a gidan tare da su, wanda kuma yana matuƙar son Afnan. Ita ce baya gabanta. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.